Game da hadisin da muka karanta jiya jama'a, da yake magana akan wannan matsala ta wannan tsafi da aka ce ya billahi ta'ala ta annabi ji, kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya tsinci kansa a cikin waɗannan yanayi. To, a gaskiyar magana, kamar da na faɗa da farko, na yi ya ƙoƙari ya zama takaita matsalar. To amma fa da na duba irin yadda Askalani ya sharhanci hadisin, sai na ga wajibi ne a tsaya a yi bayani saboda a kare alfarman ma'aikin Allah. Kwata-kwata bata dami shi ba inda ya nufa daban. Wannan ne abin da suka saba, sahabi sahabi shi kenan, magana ne kenan, ya tabbatar da abubuwa ya tafi. Mu ko muna ce annabi annabi, kowa ya tashi da gwaninsa. To wannan sakafat da ya saba su ne duna dina mubalatin bima ya tawiya zaladisu, ba tare da koda kankanuwar damuwa ba, hali ko a jikinsa ba abin da ya ji na ƙaiƙayi ko na damuwa game da wannan maganganu da aka ce Annabi alaihi salatu wassalam ya tsinci kansa cikinsu. Ya za a kare marwaita kar a ya zama a ce ƙarya suke? Shine abin da ya dame su da shi da ire-irensa daga zakokin sunna. Da kuma abin ya tsaya kan haka da sauƙi, abin da ya fi mun ciwo na ga kai dole tsaya a tauna ta shine zada bil hujumil mubashir ala man ankaru wa dafa'u anil janabin nabawi. Hujumin da ya farmakin da ya kan sauran malaman al'umma waɗanda suka ga munin hadisin nan suka musa, ya far musu har a ƙarshe ma dai sammahu bil mubtadi'a, ya kira shi su kamar da yau muke ji mabiyansu na yau suna yi, da an saba da su kai ɗan bid'a ne. To yau ya zama saɓanin ma da annabi ne, tunda magana ake kan hadisi ya taɓa alfarma annabi, wasu sun musa, ya ce musu me? Mubtadi'a, yan bid'a. Shi kare annabin ya zama bid'a, su kan annabin shine sunna. Kamar da na sha gaya mu, kalmar sunna nan ku yi a hankali, ba a ko ina take aljanna ba, a wurare da yawa ma'anar ta adireshin wuta ne kamar da take a nan. Suwa ya kira mubtadi'a Asqalani? Waɗanda suka musa wannan maganganu na jiya, mubtadi'a haka ya kira su. Suwaye sunniya? Su ne waɗanda suka yadda da wannan abu ya faru, suka nasabta wa annabi, suka tsarkake rijalus sanadi da kullum mudul. Wannan su ne julada falan ɗaya a sunna, wanda kalim annahum mulhida. A ƙarshe ma abin da ya citira, ya kira masu inkarin wani hadisi ba ma yan bid'a ba ne, mulhidai ne kai tsaye. Masa cewa an tsafi annabi ya yi irin waɗannan abubuwa da aka karanta miyagu, ya ce ilhadi, musa wannan mulhida ne suke musa wannan. Ɗan ya buɗe ta Allah, mulhida ne suke musa wannan maganganu. Ilhadi fa jama'a kalma ce faɗin ta isa ta waye ga Allah da musa duk wani abu da yake daga gun Allah. Ilhadi kenan, mai da Allah tatsuniya da duk wani abu da ya danganci Allah da shari'a da annabawan da duk wani abu, izinar su can tatsuniya. Wannan fa shine ilhadi, yi wa Allah tawaye, kuma tawaye ta kowane janibi. To haka ya kai shi ga kiran mai masa an wa annabi tsafi ya shiga wannan miyagun halaye, mulhidi ne, mai tawaye ne ga Allah. Kun gani ta fito fili, su waye Allah? Rijalus sayi da sahabbai su ne Allah. Da yau ga an keta annabi, wanda ya musa keta annabi ya juyar da laifi kan masu riwaya mulhidi ne. To kun ga ake bautawa? Waɗannan da ake karewa. Shi annabi hoto ne, Allah ma hoto ne. Gayar abunsu waɗannan rijalatu sanadi ɗin da su na sama. Shi kenan magana.
Wanda yasa na ga gaskiya ba zan wuce ba, ban musu adalci ba su tsaya a ƙofar ma'aiki su ba shi kariya. Ni kuma a matsayina yau na hadiminsu, su waɗanda ya ce mulhidan na mubtadi'a, hadiminsu ne ni. Ga an musu wannan zulman wuce bai kamata ba. Yadda ya rubuta ya bari, mu rubuta mu bari. A duba maganganunsu, a duba nan. Lalle wannan mubtadi'an ni ɗaya ne daga cikinsu. Wannan mulhidan kai ni hadiminsu ne ma, ɗaya ne daga cikin waɗannan mulhidai da ya faɗa. Wannan hadisi ba musa shi kawai nake ba, ina wadarai da shi, wadarai da wannan hadisi ba da kaba da dalilai waɗanda za su zo nan gaba. Ilaikum mulakhasu ma tabwa bihi bil harf. Zan takaita abin da ya faɗa dan ya tsawaita, zan tsitsinci muhimman ciki. Ba ƙari, ba ragi, ba sauyi. Yadda ka faɗa za mu faɗa, kuma yadda muka ga ya dace muka fahimta mu mayar. Kuma ƙofa ta karɓar gyara na buɗe ga mai ganin ba haka abu yake ba, idan dai da hujja ya dogara. In kuwa dan kawai wane ne ya faɗa, mai musa mai bai isa ba, ko ni ga abin da nake ra'ayi, to mu kuma wannan ba addini ba ne. Addini gunmu shine hujja. Maddinu ra'ayun yarta'ihi mu'ammilun ko ya zama yadda iyi menene mu'ayyidun li aqidatin yad'u ilayha al-mazhab. Wannan ba shine addini ba, addini ba. Inna dalil al-mustaqima wallazi fil ayi wal athari sahha al-makhbaru wa barra al-mukhbir. Sai kun hada, ba sahha al-makhbarun kawai ba ne, hadda ya rijal sai kun san su dai. Sannan wa barra al-mukhbiru din shine wa ata bi isnadin sahihin kad rawal asbatu marfu'an wa barra al-mukhbir. Sai an samu wannan muhimmin sharadi. Sannan qala rasulu, qala al-ilahu aw ar-rasulu Muhammadun siyama idza atarada fadhalika ajdar. Amma alladhi yarmi bisamin hawiyan amma huma ala wa samun abtar. Wannan ita ce ka'ida amma a nibrasu da'awa al-muhammadiyya sahiha. Da haka za mu kawo lafuzansa kamar da ya faɗe su cikin juz'i na 10, shafi na 263 zuwa 269, Fathul Bari. Ya yi magana tsintsinki, amma dai a nan ya fi tsawaita numfashi. Ƙauluhu, faɗin Asqalani, saharan na koko ƙauluhu, faɗin shi Asqalani ke cewa ƙauluhu, faɗin Bukhari, saharan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama rajulun min Bani Zuraiq. Wani mutum da kabilar Banu Zuraiq sahara ya yi wa annabi tsafi. Sai ce bizayin qablar ra'i musagharan, da zaira kafin ra, musagharan Zuraiq, kaka ce Zarik, Zuraiq. Wa qawlu yuqalu lahu Labid, faɗin Bukhari ana ce masa Labid, bi fatihi lam, yana dabtin Labid, da yi wa lami fata, ba da tahtiya, bayanta ya mai ‘ya'ya, sun mamumala, sannan a dalun mara ɗugu, dal ba zal ba, Labid ba Labid ba, shine mumala, shine Labid ibn al-A'sam bi wazni ahmar. A'sam ya ce wazanin ahmar, shi kuma zaɓinsa bi mumalataini, da marasa ɗigo biyu, ainun sadun. Waƙa fi riwayati Ubaid ibn Numair an Hisham ibn Urwa an Muslim. Ya zo a cikin riwayar, ko za ku wata dabara wannan ko ba ku ji a samu wata dinga sa daga nan tare min littafin take a wata dabarar ne da wannan za ta koma wani gun. Muhimmiya ce saboda ta masu kodi ce, amma tana wahal da sai na ta leƙe ta gefe nake karatu. Alhamdulillah ma ba na buƙatar gilas. To ai gani yanzu yara da aka haife musu a gaban mu suna sa gilas, to shi yasa na gane ashe Allah ya baka ya yi baiwa ke. To alhamdulillah. Na'am ya jama'a, yuqalu Labid bi wazni Ahmar Asam ibn Numayr ibn Hisham inda Muslim. Wa fi riwayati Ubayd ibn Numayr ibn Hisham an Urwata inda Muslim. Abu Muslim ya zo da lafazin saharan nabiyyu, saharan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallama yahudiyyun min yahudi Bani Zuraik. Wani ba Yahudi daga Yahudan Banu Zuraik saharan nabiyya, ya yi wa annabi tsafi. Woka ya zo a ruwayar Ibn Uyayna al'atiya qariban, da za ta zo nan kusa. Rajulun min Bani Zuraikin haliful yahud, wani mutum daga kabilar Banu Zuraik, haliful yahud, ɗan rantsuwar Yahudu. Wa kana munafikan, ya kasance munafiki a riwayar Muslim. Ko ya ce a riwayar mai zuwa ta Bukhari yanzu, waccan yahudi min yahudi Bani Zuraik ita ce riwayar Muslim. Wa yujma'u bainahuma bi anna man atlaqa annahu yahudi nazara ila ma fi nafsi al-amr. Yace to yana son ya tattara tsakanin riwaya ta Bukhari ta Muslim. Ta Bukhari tana cewa halif ne ga Yahudu, dan rantsuwar Yahudu, ba Yahudi ba ne. Amma riwayar Muslim tana cewa yahudi min yahudi Bani Zuraik, ba Yahudi ne ainihinsa, kabilar ba Yahudi ne ko kuwa mai bin addinin Yahudu ne. Sai ke ga kamar da karo, to ya za a haɗa karon? Shi ne ke cewa za a haɗa tsakanin wannan saɓani da ya zo cikin Bukhari da Muslim, bi anna man adlaka annahu yahudi nazara ila ma fi nafsi al-amr. Wanda ya ce ba Yahudi ya dubi hakikan lamarin ne, sai ya ce ya idlaƙin yahudiya kansa. Wa man adlaqa alayhi munafiqan nazara ila zahiri amrihi. Wanda kuma ya ce masa munafiki, ma'ana ba Yahudi ba ne, munafiki ne, kenan musulmi ne. A ce munafiki musulmi ne, ba Yahudi ba ne. To ya dubi zahirin lamarin shi wannan mutum. To abin da ya sa ɗauko wannan, duk da ba ta cikin muhimman matsaloli, amma tana da alaƙa da karatukan da nake mana kullum, da za ta da fito da abin da nake nuna, shine lima'rifati sirri fi hadha ta'arjuhi iqra qawlahu tali. Idan kana son ka gane sirrin wannan rawar, Muslim ya ce ba Yahudi, Bukhari ya ce munafiki. Ibn Hajar ya ruɗe ya zai haɗa, ya yi ban kawar sai da ya saba ya wuce. Wai in an ce wanda ya ce ba Yahude ya dubi haƙiƙan lamari ne, wanda ya ce masa munafiki ya dubi zahirin lamari. Na ce to matsa gaba kaɗan, sirrin zai fito gare ka. Da sun mai da addinin Allah wasa. Shi ne ce wa ƙala Ibn al-Jauzi, Ibn al-Jauzi ya ce haza ya dullu ala annahu kana aslama nifaqan wa huwa wadihun. Wannan magana tana nuna cewa faɗin sau kana munafikan, faɗin Bukhari kana munafikan, tana nuna cewa ya musulunta amma musuluncin munafunci. Wa huwa wadihun, wannan kuma a fili yake. Me yake nufi da cewa a fili yake? Tun daga shi yayi wa annabi tsafi, ashe munafuncin ba musuluncin sa na munafunci ne. Wa qad haka Iyadun fi Shifa annahu kana aslama. Qadi Iyad ya hakaito a Shafa cewa wannan mutum ya musulunta, wana musulmi ne shi Labid. Wa yuhtamal an yakuna qila lahu yahudi likauni kana min khulafa'ihim la annahu kana ala dini. Alqadi Iyad ya faɗa a Shafa, kamar da Ibn Hajar ke cewa zai yiwu an ce masa ba Yahudi domin kasancewarsa cikin ɗan rantsuwarsu, ba wai dan yana kan addininsu ba. Walakinnahu rakiba tanaqada ma a qawli mutaqaddim. To inda kuma zaka ga abin da nake faɗa yana matsa gaba, zaka ga ya tuka warware addinin, tuka da warware aka suka mai da addininsu. Kun gani yanzu ya ce bi anna man adalaka annahu yahudi nazara ila ma fi nafsi al-amri, ko wanda ya ce mai bai Yahuda dubi hakikar lamarin mutumin ya sa ce mai Yahudi.
To hakikan lamarin mutum kenan Bayahude ne na asali, Bayahude ne asalan. To idan ya zama haka ne, ya za mu da faɗin sau Banu Zuraiƙin baɗin min al-ansari mashhurun min al-Khazraj? Zuraki ne shi, kuma Banu Zuraiq ɗin nan ya ci Ansaru ne, kabila ce daga cikin ƙaba'il, daga yanki ne daga kabilar Ansaru ɓangaren Khazraj, kenan ba Ansari. To kuma ya za ta haƙiƙatin amri Yahudi abu ɗaya, haƙiƙarsa ba Yahudi, haƙiƙarsa ba Balansari, zai karɓu abu ɗaya ne wannan tabbata. Me ya rigimar shi ne abin da ya sa na kawo ku gane girman sahabi ya fi Annabi sau. Kun ga yana ta ƙoƙarin kore shi daga cikin zirin sahabbai saboda wannan aika-aika ne, amma ba zai kore wa Annabi aika-aika ba. Yana ƙoƙarin wanke sahabbai daga kasancewar wannan cikinsu don a tabbatar da dukkan su adalai ne. Idan ku Labibu ya zama Balansare ne, kenan sahabi ne. Idan ya zama sahabi ne, zai zama musu ƙayar maƙogwaro ta cewa duk adalai ne. Har Labibu da yawa Annabi tsafi.
Gaskiya ne malam.
Shi ne suke ta wannan ta maular ba Yahude, a'a, munafiki. Gaskiyar magana sahabi ne, mutumin Madina, Khazraji Lazraki. Wannan duk rawar saboda kar a taɓa musu haƙiƙar Allah ta su ba. Ba mu ki ba inda an tsare Annabi tsare wanda ya kamata. Ba mu ki ba da aje su matsayinsu. Mu rigimar da ake da mu ba kan a kare su ba, kan a tsaye da su matsayinsu, a bar su almajiran Annabi. Ba magana daidaita ake ba balle su ko in ka dubi inda suka nufa kan magana sahabbai, tintini sahabbai sun wuce Annabi. A baki ne ba a faɗa ƙarara, aikace haka abin yake. Gwada.
Gaskiya ne malam.
Yanzu zagi baban Mu'awiya kaga Kano abin da za ta yi, zagi baban Annabi kaga abin da za a yi. Za ka ci ka sha kai mu'amala da kowa. Zagi baban Annabi ba mai ce maka mutumin banza. Zagi baban Mu'awiya Kano za ta rikici. An canja ko wancan a aikace ya ba Annabi ko rikici? Tun da dai a zagi baban Annabi ya zama zaman lafiya, ba matsala ba. Yayin da zagin baban Mu'awiya matsala ne, Mu'awiya ba Annabi a aikace. Taɓa babar Mu'awiya ba da ce babar Annabi. Ustaz shari'a za a dinga kiranka, ana baka kujerar manyan madafun shugabanci na addini. Zagi babar Mu'awiya ka gani. To da za ta gwamma kafiri da kai ka taɓa sahabi, amma ne zagi Annabi shi kuma wannan ba matsala, saboda ya taɓa ba kowa ba. Duk lalacewarsu ba a zagin ɗa sai da uwa ko uba, ba a zagin mutum da almajiransa. Duk daraja almajirin da iyayen nan duk kaskancin su za a zage ka san tashi ta baka. Kuma in cin mutuncin ka tashi su ake cigiya. Kuma ba mu taɓa jin kafaran Maka duk ba lahirar da aka yi da ba ta kashin da aka yi da su gurin su faɗa wa Annabi a mayar musu sun zage shi da wani a cikin sahabinsa ba don isarsa. Iyayensa suke ara hasabi hawaye kare su. Saboda wannan ita ce gaskiya. Duk wanda aka tashi harin ma'aiki iyayensa ake hari. Ba mu taɓa jin an harin wani almajirinsa dan saboda shi ne gaba abunsa. Yadda kake da iyayen nan nake da su, kowa yake da su, muka san ciwon namu ya waje ba ka san mutuncin na Annabi.
Gaskiya ne.
Kullum muna cewa yadda ake ƙoƙarin ba mu tsoron zaman mu lafiya mu bi ƙarya, to ba za mu ce zaman su lafiya su bi gaskiya ba, dan ba a turo mu zuwa gare su ba. Amma muna cewa da duk mai jin yaren Hausa, zaman ka lafiya ka ban mu mai ra'ayin mu. Iyakan wannan wanda duk yake ganin zai iya hana mu yin ra'ayinmu, to bismillah ga mu gashi. Amma ba mu ce kai ƙarya kake kai, ba mu ce ka bari ba, gaskiyar mu ba mu ce kai ba, amma ba mu isa mu bi fahimtar mu ba. Amma muna cewa to na kawai da kanmu mu sa kanmu ciki. Wannan shine zance. To duk rawar da suke kenan. Kun ji ta inda aka buɗe zancen. To yanzu bari mu shiga gabar da maganar ma'aiki. Yanzu ana ta ƙoƙarin a fidda shi daga zirin sahabbai ya zama ya ci bilis.
Kar ya sahabbai su samu a yi musu mugun fenti. To shi kuma annabi da aka yi wa abin, bari mu jiya za a yi. Yanzu ga shi kun ji irin hanyar da aka bi ta dabara, ta wayo, ta shashanci, ta shirme, an wanke sahabbai, an fidda Labidu daga cikin sahabbai, tare da sahabi ne da ya karɓi musulunci a hannun ma'aiki da bakinsu, aslama muna nifaqan. Babu ruwan mu dai, me yasa ya musulunta, me yasa kulluhum udulun, ya musulunta zamanin annabi. Ko kuka ce duk wanda ya ga annabi ya musulunta gaba da gaba adali ne. Labidu ya shiga kinku da su, sai dai a warware wancan sharadin. In Labidu bai shiga ba, Mu'awiya bai shiga ba. Dan wallahi kaddar an yi tsafin nan, abin da Mu'awiya annabi bai rabin na Labidu ba. To ai shi ba a yi Labidu ce aka kwana 40, wata 5, wata 6, shekara, wata biyar, shekara 1 da rabi ya warke. Kuma labari wanda an ba da labari ba a san ba wani abu na asarin abu wai inda an yi, amma dai tsitsinke kansu Alhassan da Hussein, a ce magana ta mutu. Wanda ya shayar da jinin al'imamul Hussein daga ƙasar Karbala. Man sanna sunnatan sayyi'a falahu wizruha wa wizru man amila biha. To bari mu shiga karatu, za mu ji menene matsayin annabi shi kuma game da wannan, me za su ce. Wannan shi ya fasa ta ne ga wannan shimfiɗa, saboda dole a yi fushi kan mutuncin ma'aiki. Sai yake cewa wa kana bayna kasiri min al-ansari wa bayna kasiri min al-yahudi qabla al-islam hilfun wa ikha'un wa wuddun. Ya kasance akwai tsakanin mafi yawan mutan ansar da mafi yawan yahudu kafin musulunci, akwai yan rantsuwa a tsakaninsu da juna ta taimakon juna, akwai yan uwantaka, akwai soyayya. Falamma ja al-islam wa dakhala al-ansar fi tabarra'u minhum, da musulunci ya zo da ansaru suka shiga musulunci, sai suka barranta daga yahudu. ثم خالف قاعدتهم في الرمي بكل ما يرويه الواقدي بدعوى كونه ضعيفا لا يحتج به واحتج به قائلا. Sannan a nan ma ya kuma abin da na faɗa muku a karatun da muka yi can a wajen maganar rasuwar ma'aiki a hannun imami da Ibnu Sa'ad ya kawo. Kun tuna? Ya ce fihil Waƙidi, isnadin akwai Waƙidi a hannun ma'aiki, a hannun Imamu na Ali bin Abi Talib ma'aiki ya wafati, a isnadin akwai Waƙidi. Na kawo muku. Aka kuma kawo wani ce da Waƙidi, aka kuma kawo ce da Waƙidi, aka kuma kawo ce da Waƙidi, ya rushe saboda Waƙidi. Na ce to kuma koma baya. Na kai ku kuka gan shi da idon ku, gashi ya karɓi riwayar Waƙidi da munƙadi'in isnadi a kuma matsalar da tafi wannan ta tashri'i, kuma ba ta da hanya guda ɗaya. Can hanyoyin da yawa, kowace ce da Waƙidi ya datse ta. To nan gashi zai kafa hujja da Waƙidi da isnadi mursali, kuma bima tafarrada bihi. Shi na ce muku san rai ne altaban nan fal. Inda lokaci ke akwai, kamata a dinga jan layi kan waɗannan abubuwa, ana fidda su, ana tara su, ana babi, a tara ai babi, a tara ai babi. Soye-soyen ransu da mai da addini san zuciyarsu da wasa da hankalinsu. Ku ga mujalladin da za a fito da shi, ku ga dalilin da yasa na ce muku lallai mu wa kanmu kiyamun lailin mu sa su gina da matsala. To ga Waƙidi yau, bari ku ji yana kafa hujja da shi. Wa qad bayyana al-Waqidi sanata allati waqa'a fiha sihru. Waƙidi ya bayyana shekarar da aka yi wa annabi tsafi. Yanzu kenan ba wata hanya da aka san takamaiman a shekara ta nawa aka yi tsafi sai ta kan Waƙidi. Ga shi har da ta tahqiqi yana tabbatarwa magana ce ta ilimi, ka je ka ci gaba da faɗa. Kuma na faɗa muku ma a nan, na ce a shekara ta 7 daga Waƙidin suka ciro suka rubuta a ta 7, ba wanda ya musa wannan, saboda a nan ana buƙatar Waƙidi. Inda ba a buƙatar Waƙidi za a ce ma zaifi ne, halatta aka ba hujja da shi ba. Shi ne ce Waƙidi ya bayyana shekarar da aka wa annabi tsafi cikinta. Akhrajahu Ibn Sa'ad bi sanadin lahu ila Umar ibn al-Hakam mursal. Ibn Sa'ad ya shi ya rawaito da isnadinsa zuwa kan Umar ibn al-Hakam, kuma isnadi mursali.
Munqadi ma na bai sace, amma aka yi maji ta hujja kafa dalili da shi. Kuma dukkansu da wannan kowanne a sharhin Buhari shekara ta nawa ga za ce ta bakwai, haka Waƙidi ya ce, ba kuma mai cewa da'ifi ne a nan. To don ku fahimci al'adarsu, ku daina la'akari da su kan marwaita barkatai, mafiya su kan san rai. قال ce lamma raja Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam min al-Hudaybiyya fi Dhil-Hijja wa dakhala al-Muharram min sanati 7 ja'at ru'asa'u al-yahudi ila Labid bin Asam. Yayin da manzala ya dawo daga yaƙin Hudaybiya ko sulhun Hudaybiya a Zulhijja, a farkon Muharram shekara ta 7, sai shugabannin Yahudu suka je wajen Labid ibn al-Asam akan su daidaita da shi, su biya shi wa annabi tsafi. To haka dai kore ka zuwa ƙarshe na bincino ta domin ta zama mahallin shahidi. An kafa hujja da wa'anan da Labid akan me? Tabbatar da wani abu da ya shafi addini kenan, ba Labid ba, afuwan, Waƙidi kenan. Waƙidi hujja ne a gunsu abin da ya yi musu daidai. Ƙaulu sannan iya Asqalani ya ci gaba da cewa hatta kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yukhayyalu ilayhi annahu kana yaf'alu shay'a wa ma fa'alahu. Har Annabi alaihi salatu wasallam tsafin ya kai shi ya ci ƙarfinsa, ga yana kaddara, yana zaton a tunaninsa yana abu bayan baya yi, ko ya yi abu bayan bai yi ba. Kala Maziri, Ibn Hajar ya ce Maziri ya ce wa yushakkiku fiha, wa yushakkiku fi hadha hadisi, yushakkiku fihi. Qala Maziri, Maziri ya ce ankara ba'dul mubtadi'a, wasu daga yan bid'a sun musa hadha hadisa, wannan hadisi. Wasu daga 'yan biɗa sun musa wannan hadisi da an wa annabi tsafi, yana abu bai san yanayi ba, yana har wannan mummunan abu. Wa za'amu annahu yahuddu mansiban nubuwa, sun riya cewa wannan hadisi yana sauke darajar annabta. Kun ji riya cewa ma riyawa ne. Wa yushakkiku fiha, yana sa shakku a annabta. Ku ga ba waɗanda ake cewa mutuna suna ƙoƙarin mai kare annabi, kare annabta da kore maganar, shine kira su ne mubtadi'a. Kaga wannan suna da ashe tuntuni suka daɗe suna jifa da shi, tunda da yanzu mai tabbatar da annabi an tsafe shi, ya shiga mummunan hali, yana abu bai san yana ba, shine ɗan sunna. Ƙararraga shi shekara 600 ko 7. Mai korewa shine ɗan biɗa. Madalla da wannan biɗa. Wa za'amu annahu yu'til mansib an-nubuwwa shakku fiha. Qalu, suka ce wa kullu ma adda ila zalika fa huwa batilun. Jama'a, ku ga wannan magana mai kyau da ita kuma suka zama yan biɗa. Wa qalu, suka ce suwa yan biɗa, kullu ko qalu wa kullu ma adda ila zalika fa huwa batilun. Duk abin da ya bayu zuwa ga rage darajar annabi ko sa shakku a annabta annabi, to wannan abu ƙarya ne. Ku ji fa, bai ji nauyin ya zama wannan ce hujja ce musu ɗan biɗa. Kullu ma adda ila zalika, ila maza? Ila al-haqqi min mansibin nubuwa wa tashkiki fiha fa huwa batilun, wa bi hadha sababi sammahum mubtadi'a. Ya lal-ar, ya lal-ar. Ya kira sun bid'a saboda sun ce wannan hadisi na sauke darajar annabi, na sa shakku annabtarsa. Duk abin da zai sauke darajar annabi ko ya sa shakku annabta annabi ba ƙarya ne. Ya ce to sun zama ɗan biɗa. Ya Rab. Wa za mu anna, to kun ga abu na farko da ya sa na ce kai ya waje ba me amfanin baɗi ba rai, a tsaya a yi maganan nan sauri sauri saurin nan, ga abubuwa muhimmai. Yanzu da yawa wani shafin yanzu aka buɗe shi, mutane za a buɗa musu kuma su shiga inda ka tsaya su ɗora. Wanda ma bai ɗora ba kuma ya zama cikin yaƙini, kuma ko a gaba an tsinci maganan nan, yanzu mun gama da ita, shine zaman mu lafiya.
Musamman yanzu da lalatattu da shakkiyai suke binciken littattafan musulunci don ciro irin waɗannan su yaƙe shi. Wa za'amu anna tajwiza hadha yu'dimu thiqata bima shara'ahu min ash-shara'i. Wai har yau daga dalilin kiran su yan bid'a sun riya cewa halatta faruwar irin wannan abu ga annabi yana rasar da amintaka da sauran abubuwan da annabi shar'anta, yana jawo tuhuma da rashin sakin jiki da abubuwan da annabi ya shar'anta. To ƙarya ne? A da yadda aka faɗan abubuwan da suka same shi, wa yake da garantin bai shar'anta abubuwa a wannan yanayin ba? إذ يحتمل على هذا أن يخيل إليه أنه يرى جبريل وليس هو ثم. Saboda 'yan bid'a sun ce in aka yadda da waccan kissa, kenan zai iya yiwuwa annabi alayhi salam ya kaddara ko ya ji ko a gani a ido hayalin ga Jibrilu ya zo, ya zama ba Jibrilu ba ne. Wa annahu yuha ilayhi bi shay'in wa lam yuha ilayhi bi shay', ko ya kaddara wahayi ake, an mai wahayi da wani abu kuma bayan ba a yi masa wahayi ba. Wannan duk gaskiya ne. In dai Allah bai tsare shi daga shiga wancan hali ba, to akwai wannan ihtimalin kuwa. Kaga da kamata ya kafa hujja da wannan kan rushe hadisi, ba ya kafa hujja da wannan kan cin mutuncin masu rushe hadisi. Hujjojin nan nasu bar kuma mu koro, za ku gani bai iya rushe su ba, tambaye ne kawai bai iya ba. Na ƙala Maziri, Maziri ya ce wa za kullu mardudun, duk wannan magana ta zo bar juyarwa ce. لأن الدليل قام على صدق النبي صلى الله عليه وآله وسلم فيما يبلغه عن الله تعالى. Domin dalili ya tabbata bisa gaskiyar manzo Allah alaihi salatu wassalam bisa duk abin da yake iyarwa daga Allah. Yace Allah ya ce ko Allah ya umarni, wa ala ismati bit tabligh, kuma dalili ya tsaya bisa tsarewar Allah ga annabi cikin yadda samu. Ina wucewa dan kada shiga abin nan naƙadi, ba mu zo nukudan naƙadi ba, amma wani abun ƙaiƙayin rai baya iya barin ka wuce sai ka sosa. Yanzu dan Allah jama'a, su suna da bakin cewa dalili ya tabbata kan isma bayan tatsuniyoyin da suka cika littafin. Mu tsaya karatun da muka buɗe da shi, wannan matsalar ta wahayi ta shekara annabi 8, har ma tana kai shi wani lokacin yana tafiya zai kashe kansa, Jibril yana hana shi. Bai san me yake ba, ana yawo da shi gurin malaman duba suna tantance kwakwalwarsa. Shekara 8, kuma ka ce dalili ya tabbata kan isma, kai ka ji rainin hankali. Wace isma? Isma kam sun bindige ta babu. Ko mu ce waɗanda suka yi tahdidin bindige ta sun bindige ta, su kuma mummunar kaddara ta bi ta kansu ta rutsa da su. Yadda su da kullum udulin, yadda su da rijal sai yadda su zuwa ƙarshe ta sa ko sun ga ɓatan ba sa ganewa, in kuma sun gane ba sa iya haƙura su yar su ɗau gaskiya. To amma dai mun karanta mu tsariya wannan, banda sauran karatuttukan rayuwa bayan mutuwa su kaɗai wannan. Mu tsariya wannan karatun da muka fara da shi, shekara annabi 8 ko 7, na kawo muku maraji ba wanda ya ce ya ji ya ga babu. Ciki har da Sahihu Muslim, Bukhari da bai faɗa ƙarraba, na faɗa muku ga ishara ya yi, kowa kuma ya san abin da ya faɗa ke ciki har da Bin Hajar, da haka shi ma ya kawo kenan muttafaqun alai. Annabi ya shekara 8 bai da hankali, kuma kuna magana isma. Me ya jawo musu kwaɗo? Haɗa tsakanin turare da kashi, haɗa tsakanin adda'iya ila janna wa da'iya ila nar, shi ne ya jawo musu. Wanda ya ce ba wannan bace ya zo ya bayani ta yaya suka tsinci kansu a wannan masifar suka rawaito waɗannan. Inni ara daw'an wa asma'u sautan khashitu an yakuna bi janun. Ce annabi yake faɗa wa kansa wannan kalmar da Allah ya tsitsine wa kafirin da suka shige shekara 5000, 7000 tun na zamanin da mun yana tsine musu, sun ce bihi jinna.
Jiya karatun da muka yi. To har kun ga gwamma waɗancan su kafiran ake cewa sun ce, amma mu a yau ɗan ƙirƙirar annabi ne da kansa yake faɗa biya jin nan. A asahul kutubi hatta ka da an yi taradda min shawariki. Kuma in ka koma Bukhari nan za ka gani ya yi babi na bayanin hukuncin mutumin da bizzati ya hau dutse, ya keɓance ta da ambato sun farko, ya faɗo don ya kashe kansa ya huta daga wata damuwa. Ya ce ɗan wuta ne abadal abidin na wata har da'irina, mana aiki ɗan wuta ne. Annabi shekara 8 yana yunƙurin afkawa ciki, Jibrilu na hana shi. Ina isma? Kuma duk wannan a dalilin mai wahayi da aka yi aka fara yi ya zo masa da wannan matsala. Wannan haka ke cikin kan shiga cikin raddin ala'ayi hal dai cewa yawa ala ismati wata isma su suna da.